Mummuna a nan duniya kuma da gobe kiyama. Musan duk wani abin da ya samu na bala'i a bayan ƙasa tun daga farkon duniya har ƙarshenta, Allah ya ba mu labari cewa dalilin abin da mutane suka aikata ne, dalilin da muka aikata ne na zunubi. Allah ya ce, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata musiba da za ta same ku, duk wani bala'i da ya afku a gare ku, to dalilin abin da kuka yi ne da hannuwanku na zunubai. Allah ya ce fa ya'fu an kasir, yana ma yafi da yawa. Allah subhanahu wataala yana ramtse ido, yana yafewa. In ma a ce da a ce duk abin da muka yi za a kama mu da shi, to tuni babu burbuɗin mu. Don haka yan uwa, zunubi yana da sakamako mummuna, kamar da nace. Mutane annabi Nuhu alaihi salam, mutane da Allah ya aiko da annabi Nuhu zuwa gare su, Allah suka saba. Annabi Nuhu ya same suna shirka, ya gargaɗe su, ya musu wa'azi. Ya shekara 50,000 a cikin su suka ƙi bin annabi Nuhu. Sai Allah subhanahu wataala ya aika musu tufan, azaba na ruwa. Ruwa ya kece sama da ƙasa, ko ina ruwa ya mamaye. Babu waɗanda suka hallaka sai waɗanda suka shiga kwale-kwalen nan tare da jagorancin annabi Nuhu cikin jirgin ruwa suka tsira, su kaɗai da suka tsere. Abin da ya sa haka ya same su zunubai ne, saɓon Allah ne. Haka mutanen mana annabi Hud, Adawa, mutanen annabi Salih, Samudawa, mutanen annabi Lut, duk al'ummomin nan kama da zuwa mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana ba mu labarin duk abin da ya same su dalilin zunubai da suka yi. Don haka zunubi ashe yana da mummuna sakamako ga ɗan adam a duniyansa da lahiransa, a karan kansa shi kaɗai, kuma a zamantakewa cikin jama'an da yake suke tare. Zunubin da za ka yi ba kaɗai kaɗai zai cutar ba, zai iya cutar da wani ma wanda bai yi wa zunubin ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata fitina in ta zo, wata azaban da in ta zo ba ta keɓe waɗanda suka yi saɓon kaɗai. Inda a gari akwai mutane 100, mutane 50 suna saɓo, 50 ba sa saɓo, mutane 50 nan suka zuba ido suna gani, idan azaba ya zo gaba ɗaya za a kama, in ya so a can sai a ware. Don haka ‘yan uwa, mu kiyaye zunubi, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce tuba wajibi ne. Tuba shine komawa ga Allah akan laifin da kake yi. Ba wanda baya laifi, ina yi, kuna yi, kowa yana yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani mataki za mu ɗauka ma laifukan da za mu yi. Yace kullu bani adama khata, duka ɗan adam mai kuskure ne, mai laifi ne. Amma manzo Allah ce wa khairul khata'in at-tawwabun, mafifita a cikin masu laifi, ma'ana mafifita a cikin mu masu laifi shine wanda za su tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Lokacin da muka sabi Allah sai mu gudu mu komo zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu tuba dan saboda ya gafarta mana zunubanmu. Tuba mana kuma nan shi alfawr, take za ka yi, ba maganin bata lokaci, ba za ka ce sai gobe ko jibi ba. A duk lokacin da aka faɗakar da kai wani zunubin da kake yi, ka san kana yi, ka san kanka fiye da kowa, to sai ka koma ga Allah subhanahu wataala ka bar wannan zunubin. Akwai sharuɗa za mu bayani nan ba da jimawa ba. Don haka ba dabara ba ne mutum ya ce an yi a gaba zan tuba, ni sai nan gaba. Malam ya ce wannan daga yana cikin alamun taɓewa. Kaga mutum ana mashi magana ya tuba, ana lallashin shi ya gyara kayansa, gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba, sai ya ki gyarawa. To malam ya ce wannan yana cikin alamun ashiqa, mana tsiya da taɓewa da rufewan basira. Don haka Allah subhanahu wataala cewa yayi wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya akan zunuban da kuke yi, ku mu'mini in kun haka za ku samu rabo wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ya ku wanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala tawbatan nasuha, tuba ingantaccen tuba, tuba wanda gobe za ku koma ba akan wannan laifi. Shine tuban da za ku yi, za ku kimtsa zuciyarku daga kun bar wannan zunubin, to ba za ku ƙara komowa mana akan wannan zunubi ba. Don haka yan uwa, tuba na da sharɗi. A lokacin da mutum ya san yana sabon Allah, mai bayani ya ce dole ne ya tuba. Kuma mu gane cewa abin da ya zama dole a kanka, in kai kana da lada a wurin Allah, in ba kai ba kana da sabo. Ashe laifin nan da kake yi, Imma shan giya ne, imma sata ne, imma gulma ne, cin nama kenan. Duk wani sabo da kake yi to laifi ne wurin Allah. To kuma rashin tuba da za ka yi shi ma laifi ne kenan, laifi biyu. An kama ka da laifi biyu. Laifi na farko cewa ka yi zunubi, laifi na biyu kuma ka ƙi tuba. Dan saboda Allah umarnin yayi ya ce ku je ku yi. Duk abin da Allah ya ce kuma ku je ku yi, in kai kana da lada wurin Allah subhanahu wataala, in ba kai ba kuma kana da zunubi. Da haka ya mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala akan zunuban da muke yi, mu koma ga Allah. Allah subhanahu wataala ƙofar sa buɗe yake. Duk lokacin da mutum ya tuba, Allah sai ya amshi tubansa. Malamai sun ce sharɗin tuba guda biyar ne. Na farko dai ya zama to mutum ya yi tuban nan dan Allah. Wa ma umiru illa li ya'budu Allah mukhlisina lahu din. Tuba bauta ce, Allah kuma bai umurce mu ba face mu bauta mu shi kadai ba tare da mu haɗa shi da wani ba. Duk tuban da kai dan saboda wani ya gani, dan tsoron wani ko dan wani wata manufa ta duniya, to Allah bai amshi wannan tuban ba. Wani zai tuba ne dan saboda ya samu kansa a yanayin da in yana laifin yana ganin bambarkwale ba da wanda za su kama mushi. A garinsu ne, a anguwansu ne, a yankinsu ne, a cikin wasu wanda ya sani ne. Amma inda zai keɓe, to shi kenan da zai tada wannan tuba. To ba ita ake so ba. Ya zamanto dalilin yin kayi ne don Allah subhanahu wa ta'ala, kayi ne da neman Allah subhanahu wa ta'ala ya baka sakamako. Wannan shine shafi na farko. In ba a samu wannan ba, tuban nan ba ta yi ba. Duk wanda ya bar aikin ashe da yake yi dan saboda yana wasu mutane da yake gani suna da kima a idonsa, to wannan tuban ba maganan tuba ba ne, sai dai maganan wani ɗan hutu ne ya ɗauka na wani lokaci kafin kuma ya koma laifinsa. Abu na biyu shine annadamu ala ma fata. Mutum yayi nadama da abin da ya wuce a rayuwarsa. Kai ne a rayuwarka kayi sharholiya, kayi mana barna. To a lokacin da ka tuba, kayi nadama da bakin ciki da abin da ya gabata. Dan saboda lokacin da kake cikin sako, ai Allah ka saba. Allah kuma babu wani wanda ya kai shi girma a zuciyarka kuma akan ni'imomi da yawa. Kowa ya san uwa da uba suna da daraja da girma a idon mutum. Ba ma kai ba, ko wani ba ka yarda in kai ɗan halal ne, ba ka yarda wani ya taɓa iyayenka balle kai. To sai ka saɓi iyayenka, kaga wannan ka kawo ka yi abin da bai dace ba. To ba iyaye ba, Allah ka saɓa. To yanzu sai ka yi nadama, ka yi baƙin ciki. Sai sharɗi na uku, shikenan sai mutum ya niyya ya ƙudurta cewa ba zai ƙara wannan laifin ba. Laifin nan da nake ba zan ƙara yi ba, ƙudurta a zuciya. Kuma niyya ta kirki, ba niyya ta jabu ba, wanda kana neman ma'ana sarari ne kuma ka kuma ba wannan ba. Sai sharɗi na huɗu, ka bar wannan sabon. Lokacin da kamar riba ne kake yi, sai ka ba mutane wani haja ko ka ba mutane aron jika 10, a wani lokacin su mai zama jika 11, riba ne. To a lokacin da ka ji wa'azi, a lokacin da ka shirya ka tuba, to sai ka tsame hannunka, 10 nan kaɗai shi za ka nema, ba za ka nemi 11 ba. In kuma sana'ar kake misali na haram, giya kake saidawa, turamur kake saidawa, taba kake saidawa, duka haramun ne. Yanzu sai ka ji wa'azi, to fa ba daga nan ba ci gaba. Ba za ka ce bari na saida wannan mana sinkin shikenan, bari na saida wannan kwalin shikenan, a gaba ɗaya daga nan za ka yi watsi da shi. To haka wannan ya zama dole. Sai a shari na biyar, wannan idan zunubin da kake yi kana cutan wani bawan Allah ne, tunda cutan bawan Allah laifi ne ga Allah. In ka zalunci bawan Allah, kama Allah laifi, to a lokacin sai ka je ka mai da haƙi. Wani dukiyarsa ne ka ci, ya sani bai sani ba, sai ka je ka mayar masa. Gulmansa kai yi kai da shi, wani kazafi ka masa, ka masa ƙarya, an cutar da shi, sai ka je ka nemi yafiya. Ka ce na ma kaza wani, na kaza, na yi kaza ɗin nan, ka yafe mu. In bai yafe ma ba fa, sai an je can. Kuma an je can babu naira ko sefa a cikin aikin da ka yi na sallah da azumi, wanda ya samu tsira da shi za ka biya shi. Don haka sai ka je ka nemi yafiya. In babu shi ma baka san inda yake ba, ka yi sadaka, ka yi ta yawan nafila, ko Allah subhanahu wataala zai sa mana ka tsira. Malamai suka ce idan abin da kai din in ka je ka gaya ma wanda ka masa zai kawo matsala, to shikenan sai ka yi wani dubaru. Kana iya wannan dukiyansa ne, kana iya bashi ta wani hanya, ba ka nuna masa cewa ba ma'ana naka ne. Dan saboda tana yiwuwa abin da ya bata nashi yana da yawa, 10,000 ya rasa ko 100,000 ya rasa, kai 1,000 ne ka ɗauka, in ka kawo ce sauran ma abin kaga kinu ta jaubau. To don haka ba a so abin da zai iya biyowa baya. To wannan sharuɗin guda biyar, ɗan uwa, idan suka cika ana kyautata zato, ba a tilasta Allah. Shi ya ce mu tuba zai amsa. Mun san kuma alƙawarin Allah gaskiya ne, amma ba a tilasta shi. Yana in muka yi muna fata Allah subhanahu wataala zai amshi tuban mu, ya gafarta mana zunuban mu.
Muna roƙon subhanahu wataala ya amshi tuban mu, ya ba mu dama ma mu yi tuba, kuma idan muka yi ya amsa, Allah subhanahu wataala kuma ya tsare mu mu gama da duniya lafiya. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala. Muna dai bayanin tuba ne. ‘Yan uwa, tuba na da amfani ga rayuwar musulmi. Tuba akwai riba, akwai garaɓasa da mutum zai samu a duk lokacin da ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na da cikin kaɗan daga cikinsu, idan ka tuba akan laifin da kake yi, ko shekara nawa ka ɗauka, ko min girman zunubin, Allah sai ya goge, Allah sai ya yafe ma. Kai, in aka goge ma a wurin lada ake rubutawa, ba a bar shi haka mana ba komai, ba a bar shi shafi haka farin shafi, sai a rubuta ma lada. Don haka manzo Allah ya ce at-tawbatu tajibu ma qablaha. Ita tuba tana rusa duk wani tabargazar da aka yi kafin ita, duk wani laifin da kai can baya, a duk lokacin da ka tuba, to Allah subhanahu wataala zai goge mana gaba ɗaya, ba a barin komai. Bam da ma gogewa kuma za a rubuta ma lada, tunda saboda ka yi abin Allah subhanahu wataala yake so. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita tuba idan mutum yayi, Allah ma farin ciki yake, Allah ma son wannan tuban ma yake, balle ma mai tuba, tuban ma da kanta. Kuma manzo Allah ya ba mu labarin wani mutum da ya kashe rai 100, sai yayi nadama ya tuba. Sai ya samu wani malami ya ce fita ka bar wannan garin nan, garin ɓanna ne, ka yi hijira. Ya kama hanya yana tafiya, akan hanya ya mutu, bai yi sallah ko ɗaya ba, bai yi azumi ko ɗaya ba, bai raka'a ko ɗaya ba, amma ya tuba. Rai 100 ya kashe. Yana mutuwa sai mala'iku gungu biyu suka zo, mala'iku gungu na rahama da mala'iku gungu na azaba. Sai suka yi jayayya, kowa ya ce wannan namu ne, za mu kai shi wuta, in wuta masu gadin wuta kenan. Su kuma suka ce za su kai shi aljanna, mala'ikun aljanna. Su wa'ancan suka ce dalili da za mu kai shi wuta, bai taɓa yin aiki ba, bai taɓa yin sujjada ɗaya ga Allah subhanahu wataala. Su kuma wa'annan wanda suka ce za su kai shi aljanna suka ce ai tuba, ai ko abu wani abu kamar tuba. Sai suka yi jayayya. Sai Allah subhanahu wataala ya aiko musu wani mutum ko wani mala'ika a siffar mutum, shi ya raba musu da raba. Ya ce kisu, ku auna garin da ya fito da garin da zai tafi ina ya fi kusa. Sai aka shiga awo. Kafin a auna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce garin ya fi kusa da garin da ya fito, garin barna, inda an auna a wannan halin mala'ikun azaba su ɗauka su tafi su musu azaba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ma ƙasa wanda take kusa, ya ce koma can baya. Ya ce ma wannan inda ya fito zai tafi, zo ki matso. Aka yi awo, sai aka ga ya fi kusa da inda zai tafi. Manzo Allah wani Ibrahim ya ce kawai kirjinsa ne kawai kaɗan yayi wannan wurin, sai suka ɗauka suka tafi da shi aljanna. Dan saboda yadda Allah subhanahu wataala yake son tuba. Dan haka idan mutum ya tuba, zai a zo gafarta mai zunubansa gaba ɗaya. A duk abin da ya can baya, in dai ya tuba akan zunubi ba, kana zunubi 10, idan ka tuba zunubi ɗaya, to ɗayan nan za a goyi, kada ka zama goma ba, sauran sauran za a goyi, su ma ka tuba. Dan haka Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba gaba ɗaya. Idan kai nadama, kada ka bar wani zunubi ka ce sai wannan. To amma kuma tana yawan lokaci abin ya gagara, sai kai dan abin da ka wannan ka dan rarrage, amma abin da aka so shine gaba ɗaya ka tuba. Sai amfani na biyu, yan uwa, mutum zai samu soyayyan Allah subhanahu wataala. Allah ya zama yana son ka. Da saboda Allah inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Allah yana son masu tuba. Lokacin da kake cikin masu tuba, to Allah subhanahu wataala yana son ka ne. Yan uwa, son Allah da me za a gama shi? Ku gaya mun, son Allah da son wa za a gama shi? Ba yiwuwa. Babu wani so wanda ya kai wani matsayi kamar yadda Allah a ce ya so ka. Dan saboda in ya so ka din, zai kare ka, zai tsare ka, zai shirya da kai, wanda wani kuma ba zai iya ba. Dan haka mutum zai samu son Allah subhanahu wataala a lokacin da ya tuba ya bar laifin da yake. Sai abu na ma'ana na uku shine halinka zai canja. Inda kana cikin kunci, kana cikin damuwa, kana cikin talauci, yanzu sai ka tuba ka bar zunubanka gaba ɗaya, to sai Allah sai ya buɗe ma ƙofa nan albarkokinsa, sai ka samu albarka da duniya. Dan saboda Allah ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Allah bai canja mutane wani halin da suke ciki su sun canja. A lokacin da kake sabon Allah, tana yiwa kana cikin matsali, wannan sabon Allah shi ya kawo kamar da muka gani can baya. To da ka tuba kuma sai Allah sai ya buɗe maka ƙofofi. Da haka mai da za mu zo mu gani, ashe ita tuba ƙofa ne na samun albarka duniya da lahira, ma'ana samun ƴaƴa, samun ruwan sama, samun kaza, samun kaza. Yan uwa, daga cikin amfanin tuba, kamar da ce za a samu yawan ruwa, za a samu bana damana mai albarka. A yawan tuba ko a tuba za a samu yawan dukiya, dukiya ta yalwata a cikin mutane. A yawan a tuba za a samu yawan ƴaƴa, za a samu iya masu albarka, ba iya ina rudu ba, ba amfani komai. Haka yawan tuba zai sa a samu mana albarkacin ƙasa, kayan gona, komai ya wadatu, ya albarkantu. Haka kuma Allah subhanahu wataala ya hore ruwa yana gudu ko ina ko ina ana amfani da shi dan saboda wannan ne rayuwa. Gaba ɗaya aya ɗaya ce take bayanin wannan. Lokacin da Annabi Nuh alaihi salam ya zo yana mutane shi wa'azi, sai ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yace ma Allah, na ce mutane na ku nemi gafara Ubangijinku, ku tuba, shi Ubangijinku nan mai tuba ne. In kuka haka, yursil sama alaikum midrara, zai buɗe muku sama, ruwa kamar da bakin ƙwarya ya rinka zuba. Ruwa kai mai albarka, ba ruwa na azaba ba, ba ruwa mai rusa gida ko mai rusa ba titi ba, a ruwa mai albarka. Yursil sama'a alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin, zai muku madadi, zai muku ƙarin dukiya, wa banina da iya kuma. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, zai sa muku gonakai da garakai da lambuna, wa anhara kuma zai sa ruwa ya riƙa gudu ko ina kuna amfani da shi. Dan haka yan uwa, wannan kaɗan a cikin da yawa na amfani tuba. Yan uwa, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda ce can baya, babu wani wanda zai daga hannun shi ce bai sabo, babu shi, kowa yana sabo. Dan haka abin da ake so shine kowa ya duba ya ga me yake saba wa Allah sai ya tuba. Daga yanzu in kana saba wa Allah, ka san rashin tubanka, inda baka sani ma kana sabo ne, tana da baka sani ba. Ba ce ma tuba wajibi ba ne, baka san dalilai na shari'a ba. To amma daga yau ka san in kana zunubi, to zunubin nan banda zunubin, mana banda zunubi da ake rubuta ma na wannan kayan zunubi, kuma za a rubuta ma zunubi har yanzu ka ki tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana zunuban, ya ba mu ikon tuba ga duk laifin da muke masa. Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar cikin rayuwa, nuna mana gaskiya ba mu ikon bi, ya nuna mana kurakuran mu, ya ba mu ikon gyarawa. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا الى صلاتكم يرحمكم.